Annabi Muhammadu. Masu girma, 'yan uwa masoya Annabi Muhammadu, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ko da ni ban jin Fullanci, Fullancin ya mana nisa, wala Fulfulde wala nagge, amma dai alhamdulillah, alhamdulillah da ganin ku, alhamdulillah da haɗuwa da ku, alhamdulillah da mutanen Jalingo da wannan zawiya, wannan jagora mai girma Sheikh Sanin Awal, muna taya ku murna. To meye kake kai, meye baka kai? Wanda kake kai ka ƙara ɗaura noti, wanda baka kai ka ɗauko ka saka. Wannan shine amfanin maimaita irin waɗannan majalisu. Rayuwar Maulanmu Shehu Tijjani cike take da darussa muhimmai wanda duk mai neman haɗuwa da Allah ya kamata ya yi tamassuki da su. Da farko, in ka kalli abin da za ka fara cin karo da shi a tafiyar Maulana Sheikh Ahmadu Tijjani shine haddan Alƙur'ani a shekara
7.
Kenan abin da ake nuna maka a gun Shehu Tijjani Alƙur'ani ne farko, a gurin Batijjani ma Alƙur'ani ne farko. Wayannan marahil ɗin da zan kawo mana babu lokaci, su ya kamata ka lura da su kuma ka riƙe su a matsayin ka na Batijjani, guziri hanyar ka zuwa saduwa da Allah. Farko shine aka ce maka ya haddace Alƙur'ani yana shekara 7 ko? Sannan sai ya shiga cikin ulum, neman ilimi, ya nemi ilimin hadisai, ko ba haka ba ne? Kafin wani lokaci ya haddace Bukhari, Muslim da kutubu sitta baki ɗayansu da ma ƙari. Sannan aka shiga marhala ta gaba shine fiqhu, ko ba haka ba ne? Yanzu na ji malam yana ta kawo mana sunayen littattafan da Shehu Tijjani ya haddace a ɓangaren fiqhun Malikiya. Kun ji marhala ta uku? Marhala ta huɗu sai Shehu Tijjani ya fara neman ilimin tasawufu. Aka karanta sufancin da farko, aka san shi kafin a fita neman rijalai. Ina fata kuna gane. Sai da ya karanta sufancin ya san shi, sannan kuma sai aka fara tafiya neman rijalai. Wannan duka kafin shekara 21 Shehu Tijjani ya zama malami. Malami ba iya na na iya ba, na na iya ina koyarwa, ko na koya ina koyarwa. Shehu Tijjani ya kai matsayin mufti mujtahidi kafin shekara 21, shekara 20 zuwa 21. To kaga mu yanzu shekarunmu nawa? Abinda za ka fara kalla kenan. Ko Maulana, ina muka kwafi wannan na Shehu Tijjani? Wannan shi za ka gaya ma kanka, ka tambayi kanka shekara ka nawa yanzu. Sannan a cikin wannan marhalar guda huɗu wacce ka cika? Daga nan kuma sai aka fara tafiya. A dunkule tafiyan nan an fara ta yana shekara 20 zuwa 21, bai riska ba sai a shekara 40. Kenan shekara 19 zuwa 20 ana neman abin da ake nema ba a riska ba, ba a daina nema ba. Wala Allah da ni da kai sai mu gaji a shekara 19. Ko haka ba ne? Mu ce inda muke so mu kai ba mu kai ba. Za mu kuwa? A'a, Shehu Tijjani ya gwada mana in dai ka san inda za ka, kuma kana hanyar inda za ka, to lallai za ka je inda za ka, komai daren daɗewa, sannu ba ta hana zuwa, in ji Bahaushe, ko ba haka ba ne ba? Ko da ke na ji Bandirawo yana cewa ko da Fullanci, ko ba haka ba ne ba, Fullanci ne kaɗai ake yi kake haka, kaga Fulani can ina magana da Hausa suna ta haka, ko suna ji ko ba sa ji, ni dai ban sani ba. Shekara 19, 'yan uwa, tafiyar ba karama ba ce. Sannan aka Akbari. Na ji Maulana yana ta mana maganar Abi Samgun, ko haka wani? Maulan mu Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Wannan sabiti ne a shari'ar manzon Allah, ganin manzon Allah. Ko haka wani? Karɓar abu daga wani Shehu Tijjani ba sabuwar shari'a ya zo da ita ba. Shi mai raya sunnar Annabi Muhammadu ne. Ko ba haka bane? Shehu Tijjani mai raya sunnar Annabi Muhammadu ne. Yana faɗa a wani guri yana cewa dukkan alkhairi yana tattara cikin bin sunnar manzan Allah, dukkan sharri yana tattara cikin saba wa koyarwar Annabi Muhammadu. Kenan babu wani abu ɗaya in an ce maka Shehu Tijjani ya ga manzan Allah ya ba shi wuridin Tijjaniya, ba sabuwar shari'a ba ce, kamar yadda za ka ji wasu suna faɗa, ko ba haka ba ne? Ganin Annabi sabiti ne. Maulana ya mana quotation, Bukhari da Muslim sun kawo wannan hadisin: wanda ya ganne a cikin bacci, da sannu zai ganne a ido biyu. Alaisa kazalik? To Shehu Tijjani ne ya yi mana tarjamar wannan hadisin ma a aikace. A wa'annan shekarun da Shehu Tijjani ke neman ya ga manzan Allah a zahiri, babu daren da Maulana Shehu Tijjani zai kwanta bai haɗu da manzan Allah ba. Amma ba wannan ne bukatarsa ba. Shi yana so ya gani a zahiri. Himma ba ta kan rago. Maulana Shehu Tijjani babu wani dare da zai kwanta bacci bai haɗu da Sayyidina Rasulullah. Har wasu ma yana sawa su gan shi. An yi ko ba ba? Amma shi burinsa shine ya buɗe mana wannan ƙofar da duk Batijjane nan ce nihayarsa, shine ganin manzan Allah a zahiri. Ƙarshen inda ake so ka zo kenan, Fathul Akbari ko shine kaga Annabi a zahiri. Hadisi yana nan cikin Bukhari da Muslim: wanda ya ganni a barci, da sannu zai ganni a zahiri. Shehu Tijjani ya yi ta ganin manzan Allah a barci, kuma ya ga manzan Allah a zahiri. Abu biyu za a tambaye ka malamai, sharaɗin guda biyu ne. In ka ce ka ga Annabi ya gaya maka wani abu ko ka karɓi wani abu, za a ce maka wa ka gani? Masanan Annabi sun san shi, ko ba haka bane? Na ga kaza mai kama kaza da shiga kaza, sun sani in shi ne, in ma ba shi bane sun sani. Shehu Tijjani ya cika wannan sharaɗin ko bai cika ba? Ya cika. Sannan in ka ce na karɓi wani abu ko ya ban wani abu, za a kalle shi a haɗa da shari'ar Annabi, ya yi daidai ko bai ba. In ya yi daidai, an gama. Ko ba haka bane? Kamar yadda Maulana na ji a muƙaddimarsa ya gaya mana, sharaɗin Shehu Tijjani babba shine idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Kenan babu abu ɗaya wanda Shehu Tijjani ya kirkiro shi ya sa mu yi riko da shi domin kanshi ko kuma tunanin shi ko kuma kirkirar shi. Yan uwana, ina fata ana bina. Babu kawo da su zuwa ga Allah, shi za suka kafa za a raba ka duk lokacin Batijjani an cinye shi da zikiri. Shehu ya gaya mana cikin Albayan wa Tibbi, ko ba ga wani duka an raba ka da gairu da gairiya. Dole sai ka rayu da mota da kaza da nama da mata, wa'annan gairu ne, amma kada ka bari su zama maka ne gairiya. Ko ba ga wani? Sadda duk ka dafa kaza ka ci ka ji daɗi, ka ce Allahu Akbar. Ko ba ka wani? Yanzu Allah ya halicci wannan dan in ci in ji daɗi, kai Allah alhamdulillah. Saboda haka kaza ta sa ka ci. Ko ba haka bane ba? In ka je gun iyali ka tuna haka ka ci, in ka sha kindirmo, ko ba haka bane, ka ji daɗi ka ce oh, yanzu nan jikin saniya kawai aka tatso ya zama haka, in sha ta in ji daɗi, alhamdulillah. Komai so ake tuna maka Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih. To alhamdulillah. Maulana ba ma kan bid'a ko kaka ƙara yadda ko yanzu aka ce yan bid'a, wai a ranmu muna ji mu ne, ko ba abin da ya haɗa ka da bid'a. Yo mai sunna ta aswaki ma ya takama yana sunna, ballantana kai da ka riƙe zikiri.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda a gurin Batijjani da Shehu Tijjani zikiri na Alqur'ani shine farko. Mun cika ko mu cika ba? Eh, mu ne aka ce wajibi ne sai ka yi izifi 2. Mu ne ko ba mu ba ne ba? Duk ban kasa kan in shigo ina ji duk duniya yanzu babu wanda ya fi mu wannan ɗa'ifar ɗaukar Qur'ani aka. In kuma akwai a nuna. Akwai? Duniya ta yi ittifaqi Najeriya ta fi kowa mahaddata Alqur'ani. Ba ka da buƙata a ce yan faidar Shehu Tijjani su ne masu wannan a gaba a Najeriya. Ko kana da buƙata? Tsangaya A, tsangaya B, zawiya A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Qur'ani ake taɓowa. Ka fara tun daga Kano, kai sama, kai yonan, kai ƙasa, kai can, ka haura dutse, kai Kamaru, duk inda ka je zawiyan mu za ka ga me a gaba Alƙur'ani. Allah ya saka mashi Shehu Tijjani alkhairi. Ya ishi Shehu Tijjani a ce kawai Shehu Ibrahim almajirinsa ne. Ko ba ka ba ne? Wa marratan ukhra tarawna me ajaba min faid dal khatmu ko zal khatmi imamin nujaba. Kuma Allah saka muku da alkhairi. Mai gabatarwa ya tashi ya tsaya mu, amma za mu haɗu wani lokaci in Allah ya yi. Ko ba ga wani? Wannan makarantar tamu na ji an faɗa makaranta ce ta malamai. Ƴan uwa mu koma makaranta, kowa ya zama komanda. Ya ishe ka abun kunya wani ajnabi yana buɗe maka wai Jawahirul Ma'ani yana kafa maka hujja. Ya ishe ka abun kunya, ko ba ka ba ne? Ya ishe ka abun kunya. Kai ma kuma kana jin tsoro. So nawa ka sauke Jawahirul Ma'ani? So nawa ka karanta Kashiful Ilbas? So nawa ka karanta Albayan wa Tibin? Me ya ba su yi maka ba magabatan nan? In ka faɗi laifin ka. Ko ba haka ba ne? Ba abin da ba a gaya maka shi ba, ba a baka dalilin yinsa. A ƙarshe falalan za mu cika da imani. Ko ba haka ba ne ba? Za mu cika. Duk ɗan Tijjaniya zai cika. Zai cika. Zai cika. Zai tashi a tutarwa sai na Muhammadin Rasulullahi. Zai shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Duk maganar nan da na faɗa ba shi a ci faci, ba shi a ci faɗi ɗaya. Duka hadisai ne ingantattu. Wanda ma fa bai karanta rayuwar annabi ba shine bai gane sufaye su ne masu kwaikwayon rayuwar manzon Allah ba. A wace makarantar ne ake jiran shehi ya fito? A tasu ko a tamu? Ko ba ga wani? A wace makaranta ake shiru a sun koyar da kai? Shin ba a gaban annabi aka ce sahabbai in suka shiru suka sun da kai kamar a wace makaranta aka kuma wannan? A wace makarantar muke ɗabbaka shugabanci irin na Annabi Muhammad? A wace makaranta aka koya kyauta? A wace makaranta aka koya haƙuri? A wace makaranta aka koya kankan da kai? A wace makaranta aka koya zuhudu irin na Annabi da Abubakar da Umar? A wace makaranta ce in ba a makarantun mu ba? Mu ce alhamdulillah. An samu bar duniya a baya wallahi. Ba ma tuna ta me ya dame mu Allah. Kowa gaba ne. Sibgatallah. Wa man ahsanu min Allah sibga wa nahnu lahu abidun. Sadaqallahu alazim. Mu wurin Allah ne